Idan kana so in gaya maka ƙarin misali bambancin sabon ɗan majalisa da tsohon ɗan majalisa irinmu, abin da yasa nake cewa irinmu, ba ni kaɗai ba ne. Yanzu ka je Katsina, ga su Sada Soli. Ka je Jos, Plateau State, ga su Ahmed Idris Wase, memban Wase wanda har deputy speaker ya yi. Ka je Maiduguri, ga irin su Betara, ga irin su Ahmed Jaha. Ka je Sokoto, ga irin su Abdulsamadu Dasuki. Ka je Kaduna ɗin nan, ga shugabanmu daga nan yake. Kowace mazaɓa ka tafi, kowace jiha ka je ta tarayya, akwai irin waɗannan 'yan majalisun da su kansu jihohin ma da shugabanninsu da al'ummar wurarensu ba za su bari su yi asarar waɗannan mutanen a wakilci na tarayya ba. Domin majalisa dai ta ƙasa sunanta ta tarayya, ka zo na zo ce, kuma kowa ya zo da kirarin gidansu zai zo, kowa ya zo da buƙatar mutanensa da al'ummarsa zai zo, musamman irin tsarin da ake ciki na dimokuraɗiyyar Najeriya da ake ce masa majalisar tarayya, ma'ana federal system of government, federaliya. Federaliya ma'ana tsari ne na gwamnati ta tarayya, tarayya ce. Dole sai ka zaɓi abin da ake cewa gogaggu wadda za su iya shiga zauren majalisa su faɗi ra'ayi kuma haƙƙin mutanensu su kare. Wadda idan a wasan ƙwallo ne ake ce musu first 11, to mu ni Alhassan Ado Doguwa a jihar Kano ina ɗaya daga cikin waɗanda idan an zo zauren majalisar tarayyar Najeriya, kai in ƙara maka ma zance, wallahi al'azimu, ko a arewacin Najeriya da ake cewa wai gwano baya jin warin jikinsa, to ni ina jin ƙanshin jikina. Na san mutanen arewa suna alfahari da ni, na san mutanen arewa suna min fatan alkhairi, na san mutanen arewa sun yarda in na zo zauren majalisa ni wakilinsu ne. Saboda haka bambancin misalai da yawa sai in baka tsakanin sabo da kuma gogaggen dan majalisa. Daidai yake da irin wannan misalan da na baka, daidai yake da in ƙara ma misali kamar ka je masallaci ne na Juma'a, ya cika tambas, ya cika masallacin Juma'a. To daidai yake da bambancin limami wanda yake gaba yake jan sallah, limami mahaddacin Alkur'ani wanda ya san fiqihu, ya san qabli, ya san ba'adi, yana jam'i, yana jan sallar Juma'an nan, da mamu wanda yake sahun ƙarshen baya a majalisa. In ka zo aikin majalisa a malam, kujerar zama ma wallahi al'azimu a ka'ida ake ba da ita. Yau Allah ya kiyaye, yau Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, da Allah zai jarrabe mu da kaddarar in rasa kujerata a zauren majalisar tarayyar Najeriya, wa iyazu billahi, bana fatan Allah ya wannan a wannan lokacin, wadda duk aka turo daga Doguwa da Tudun Wada ya wakilce mu a zauren majalisar tarayyar Najeriya, wallahi al'azimu kujerar da za a bashi ya zauna ma, idan zai daga hannu sau 10 ko zai miƙe tsaye, wallahi shugaban majalisa ma ba zai gano shi ba. Majalisa ce ta mutum 360. Ina gaya maka, in ya zo a ƙarshen ƙarshen baya za a saka shi, wadda in zai ɗaga hannu sau 30, wurin da za a je shi ma ba wurin da speaker yake kallon gurin ba ne, ba ma zai kalli gun ba, dama ya san nan gurin ba magana ce ta wadda zai iya miƙewa ya faɗi abin da ya dace ko abin da ya kamata majalisa ta koya daga gare shi ba. Wuri ne da ake aje 'yan koyo, wuri ne da ake aje sabbin yankan rake su zauna, ba don raini ba, ana aje su ne a nan don su fahimci ya ma majalisar take tafiya. Amma yau kuma wannan gurin, ba alfahari ba, ni ma an taɓa ajiye ni a nan lokacin da muka yi majalisa lokacin Ete, muka yi majalisa lokacin su Masari, muka yi majalisa lokacin har lokacin Tambuwal da yake shugaban majalisar tarayyar Najeriya. Ni ma a irin wannan bencin bayan nake. Ai yau lokaci ne Allah ya kawo mu, kamar yadda na faɗa maka, inna wa'adallahi haqqun. Yau Allah ya kawo mu, manyan suka ƙare, kuma su ma suka ƙare a yanayi na girma da arziki, ba mu cin mutunci ko wulakanci ba. Ya zama na a yau majalisa dai mu ne iyayenta. Ka gani, ba shugaban majalisa ba ne, ni ba shugaban masu rinjaye ba ne kamar yadda ne a majalisa ta tara, ba na cikin kunshin shugabancin majalisar tarayyar Najeriya, amma ka'idoji da convention da tradition na zaman majalisar tarayyar Najeriya ya sa kujerata ita ce ta farko a gaban shugaban majalisa. In na zauna a majalisar tarayyar Najeriya, yadda nake ganin cameraman ɗin naka, haka speaker yake gani na, haka nake ganin sa, babu shamaki tsakanina da shi sai Allah subhanahu wataala. Wani lokacin ina gaya maka, saboda daraja ta ƙwarewa da kuma girmamawa irin na shi shugabanmu Dr. Tajuddin Abbas Iyan Zazzau, saboda mutum ne ɗan girma kuma mai mutunta mutane. Har yau Tajudeen Abbas shi bai wuce ya kira ka ya tambaye ka abin da bai gane ba. Speaker ba, mutum na huɗu a Najeriya, amma ya yadda cewar yana da humility da har yau in ya ga bai fahimci abu ba, zai haka ya ce, "Wani zo, ga kaza ga kaza, ya za a yi?" Wani lokacin ba sai na daga hannu ba, wallahi al'azimi, idan aka zo da magana mai muhimmanci, shine zai kira ya ce, "A Right Honorable Ahmed Wase, you need to speak on this matter." Wase bai daga hannu ba.
Wani lokacin shi zai kalli zaure ya ce, "A Right Honorable Bello Usman Kumo from Gombe State, can you please comment on this matter?" Kumo ƙwararren ɗan majalisa ne, ya daɗe a cikinta, ya san nitty gritties ɗinta, kuma lauya ne by profession. Haka speaker zai duba, ya duba, ya gani, ya ce, "Right Honorable Sada, can you please comment on this matter? Ka yi bayani akan wannan maganar, me ya kamata majalisa ta yi?" Ko bai daga hannu ya ce yana so ba. To irinmu, irinmu, irinmu a majalisa da na lissafa maka yanzu, in ka je Lagos akwai irin su Faleke,